Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Kamar da yadda aka ayyana wa Murja Ibrahim Kunya kuma aka tabbatar da cewa an yanke mata hukunci akan abin da za ta yi. Ita ma ta cika umarni, wanda har ta fara zuwa gudanar da wannan shara tata, wanda ya kai ya kawo ga mutane kuma sun fara wani raɗe-raɗe da sabon wata magana wadda take ganin cewa kamar magana ce wacce take mai harshen damu, wanda idan dai har an ce za a yi wannan magana, to hakikanin gaskiya bai taso ba. Wanda ganin yadda Murja yar TikTok ɗin ta ɗauki waya ta bayar, wanda ta nuna a haska ta lokacin da take sharar, wannan ita ba abun kunya ba ne a gare ta. Haka zalika kuma ta nuna wa duniya cewa ita babu wani girman kai a gare ta, wanda har ta ƙara yin bidiyo a dandalin TikTok bayan da mutane suka hau kanta da maganganu iri-iri, wanda Murja take ganin cewa kamar ƙarshen ta ne ya zo a dandalin TikTok ɗin, wanda take ganin bai kamata a ce mutane sun ƙi fahimtar ta ba, sun misunderstanding ɗinta, wanda take ganin cewa ita yanzu duk abin da take yi tana yi ne domin Allah. Haka zalika ba ta son ɓata wani kuma ba ta son musguna wani. To me mutane suke cewa a dandalin TikTok? Menene ya faru a dangane da zuwa shararta? Ku biyo mu da subscribers, haka zalika da danna mana ƙararrawar sanarwa. Hakika Murja TikTok ta yi matuƙar bayyana ra'ayinta a dangane da yanayin hukuncin da aka yanke mata. Haka zalika ta yi matuƙar ba wa mutane mamaki yayin da Murjar ba ta ƙasa a gwiwa ba, ta fito ta fara gudanar da shararta kamar yadda aka umarce ta, wanda kuma mutane suke ganin cewa kamar bai kamata a ce a wajen sharar ta ba da wayarta ta ce a yi mata bidiyo ba, tunda a kotu ba dole aka yi mata ba, he an mata bidiyo an gani. Wanda daga bisani ana ganin cewa idan dai har hakan ya ci gaba da bayyana, kamar ta nuna wa duniya cewa ita ta isa ne ko kuma bata damu da hukuncin da aka yanke mata ba. Kuma akasarin hukunci an yanke shi ana so a ga cewa wanda aka yanke hukuncin ya damu. Haka zalika aka hango babu damuwa a fuskar Murjar. Wannan sai ake ganin cewa kamar tasirin makiya ne yake nema ya tasiri akan Murjar, wanda har suka bayyana wannan magana na ganin cewa dole sai Murja ta daina yin bidiyo a inda take yin sharar, wanda ita kuma take cewa hakan yin bidiyon ya nuna cewa ita ba ta da girman kai. Haka zalika dan tana shara ba wani mugun abu ba ne, ai laifi ta aka yanke mata hukunci, kuma ko da ba a yanke mata hukunci ba, ai ba sharar kasuwa ta je ta yi ba, sharar inda ake amfana da shi ne. Wanda mutane da dama suke ganin cewa Murjar ta sauko da yawa, haka zalika ta yi laushi, wanda har ta ƙara fitowa dandalin TikTok daga bisanin dawowarta daga wajen sharar, ta ke bayyana waɗansu ra'ayoyi a dangane da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Haka zalika ta yi ƙarin haske akan hukuncin da aka yanke mata, wanda mutane da dama suke raɗe-raɗi akan cewa ai Murjar hukuncin da aka yanke mata yayi tsauri, wanda ita kuma ta kuɓe wa mutane gwiwa wajen ganin cewa hukuncin da aka yanke mata shine daidai. Dama kowa aikata irin abin da ta aikata a yanke mai hukuncin ma da ya fi haka, wanda take ƙara gargaɗi da jan kunnen mutane akan cewa su ma su kiyaye ɗin. Wannan shara da aka sa ta da zuwa ofishin Hizba ba wani abu ba ne wannan. Insha Allah kamar gobe ne Allah subhanahu wata'ala zai yanke wannan wahala. Wannan ba wani abu ba ne, tunda har ta san ta aikata laifi, dole ne a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Wanda daga bisanin bayan ta sharar, dandanan social media ta ɗauka ta fara yaɗawa, wanda aka fara bayyana bidiyoyin yadda ta gudanar da sharar. Haka zalika aka fara bayyana hotunan inda ta je wajen sharar kai tsaye, wanda ake ganin cewa kamar malikam ne a fuskarta a lokacin da ta bayyana wajen sharar. To wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment, ku ci gaba da yi mana liking. Wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.